Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin kuma a cikin channel ɗinmu mai suna Arewa Tech. Jama'a, idan kun kasance kuna jin daɗin waɗannan bidiyo, kar ku manta ku liking ku kuma subscribing, sa'annan ku danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da ku farko. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai, a koda yaushe nakan so in ce ku kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin shi zai sa ku gane yaya za ku cika, kuma da bayan kun cika ku gane ya za ku sa kuɗinku, kuma ku gane ya za ku cire kuɗinku. To kamar yadda kuka sani dai, bana ɓata lokaci, nakan wuce kai tsaye zuwa ga shafin nan. To kamar yadda kuka sani, a koda yaushe nakan sa muku link ɗin kowane shafi a ƙasan bidiyon nan domin kuma ku cika bayan kun gama kallon bidiyon kenan. To abu na farko shine bayan ka danna akan link ɗin, zai kawo ka shafi kamar haka da kuke gani. Gashi nan suka ce wannan shafin ana mining kuma suna biya a kuɗin Najeriya. To kamar yadda kuke gani, in ka zo nan ka danna, za ka saka lambar wayanka kamar haka. Za mu cire ziron farko, sai mu saka lambar mu kamar haka. Bayan mun sa lambar mu a ƙasa, za mu zaɓi password. Sai mu sake maimaita password ɗinmu. Bayan mun maimaita, to a nan gurin da kuke gani gashi nan sai za su turo mana da confirmation code a cikin layin da muka sa, muka danna akan nan get. Kun ga gashi nan sun ce za su tura message ɗin, kuma gashi nan kun ga ya shiga. Muka sa message ɗin, sai mu danna akan register. To kun gani ya ce registration successfully. Tunda wayana ne, sai in danna akan save. To a gashi mun danna ya yi wa ya yi register. To sai mu koma baya ga shafin nan, sai mu zo mu goge nan duka, sai mu zo kun ga shafin a nan, sai mu danna akan OK. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu cikin shafin kuma ya ce mu login. Sai mu zo nan mu saka lambar wayar mu tunda mun saving, sai mu danna, sai mu ce login. A ƙasa kuma za ka yi downloading ɗin application ɗinsu. To kun gani daga shiga na gashi nan sun bani bonus na rupee guda 50 kenan. To ka gani abu na farko a saman nan suka ce gashi nan ga tsare-tsaren su na kuma investment ɗinsu. Akwai lubricant, akwai chemical, akwai renewable energy, akwai refinery technology, energy technology, petroleum technology, natural gas technology. To ka gani a nan gurin suka ce idan ka saka 50, wato a kuɗin Najeriya kenan, ka sa naira 50, za ka riƙa samun naira 15 kowane rana, kuma zai yi kwana 6 ne. A nan kuma suka ce in ka saka naira 3,000 za ka riƙa samun 360, kuma shi ma zai yi kwana 15. In ka saka naira 50,000 za ka riƙa samun 7,500 kowane rana, kuma kwana 12 zai yi. A nan kuma ka saka naira 250,000 za ka riƙa samun naira 50,000 kowane rana. Haka zalika ga nan ma, sa'annan kuma ga nan. To in na yi ƙasa za ku gani a nan suka ce gashi product ɗina babu komai. A nan kuma total asset ɗina kun ga ina da naira 50 kenan. To yanzu kuma na zo na danna akan product kamar yadda kuke gani, to ga product ɗin nan suka ce gashi total holding babu, current earning na da 50 naira. To in ka zo ƙasan nan za ka gani gashi in ka zo na lubricant ka siya naira 50 za ka sami naira 90. To a nan kuma ka zo ka siya naira 3,000 za ka sami naira 5,400 a gabaki ɗaya kenan riban ka da zai dawo. A nan ka zo kuma ka saka naira 25,000 shine za ka sami 45,000 kenan duka riban ka da zai dawo. Haka zalika a nan ma, sa'annan kuma ga wannan shi ma ga wannan. To yanzu na koma baya kaman a nan gurin na danna akan buy. Kun gani in na ce buy zan siya guda ɗaya, gashi da bonus ɗin da suka bani, kuma zan samu riban naira 90 kenan na danna akan buy. Kun gani gashi nan na siya, kuma gashi nan sun ce mun na siya kuma kwana ɗaya zai yi zan samu riban naira 90. To in na komo baya na danna nan, kun gani zero, kun ga ya koma total holding. To in ka zo ka danna akan effect kuma, kun ga na danna akan effect shine zai kawo mu gurin nan. Kun ga current.
Earning zero, holding ino shi ma zero. To muka wuce muka danna akan team kuma, to a nan ne za ka ga yawan mutanen da ka gayyato. Suka ce ga in ka gayyato mutumin da yake level 1 za a baka 11%, level 2 7%, haka level 3 kuma 5%. Na zo in ka danna akan nan ne, akan nan za ka kwafa referral code ɗinka kamar haka. Kun ga gashi na kwafa, za ka iya sharing. To yanzu na wuce abu na ƙarshe da ke ƙasa, na danna akan mine. Kun ga na danna akan mine. To a nan ne za ka zo ka saka kuɗinka kuma ka cire kuɗinka. To a nan kun ga total ɗina babu ko naira da yake na riga na investing kenan. To a ƙasa kuma gashi suka ce recharge da kuma withdraw. Recharge za ka yi, za ka zo ka danna a nan. Gashi nan suka ce zai ya fara ne daga ₦3,000 da kuma ₦10,000. To in kana so ka saka a nan za ka saka, sai ka zo ka zaɓa amount gashi nan a nan, sai ka danna akan submit kamar haka. Kun gani suka ce ban saka katin mu ba na banki. Gashi nan a nan za ka zaɓi bankin ka, account name ɗinka da kuma number wayanka da email. To muka koma baya kamar yadda kuke gani, na koma baya na zo na danna akan nan withdraw, ka ce gashi suna bayarwa ne daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 15, wato ma'ana zuwa ƙarfe 4 kenan. To in ka danna a nan za ka zo ka zaɓa withdrawal balance ɗinka a nan. In ka zo ka danna a nan ka zaɓa kamar za ka cire ₦3,000 ne haka, 2,000 ne kai haka. Ka gani suka ce ga abin da za ka karɓa nan. Nan kuma a nan za ka saka password ɗin da kake so a sama kuɗin. Sai kuma a nan za ka zaɓa withdrawal type ɗinka da kuma quality ka duka gashi nan a nan. To na koma baya kuma na zo nan ƙasa za ka gani a nan za ka ga personal bayanan ka da inda za ka saka lambar wayanka da sunanka da kuma inda za ka canza password. To in na sake komawa baya na zo nan, a nan za ka ga record ɗinka. Kun gani gashi nan daga yin rajista na an ban wato 50 naira, kuma na mayar da shi na investing ɗin shi, gashi nan ya saka minus. To in kuma na koma baya a nan ne za ka zo ka saka bank details ɗinka. Kun gani gashi nan akwai Access Bank, Ecobank, First City Bank, Guaranty Trust Bank, ga bankuna dai duka da yawa da ke Najeriya da wanda basa Najeriya. Za ka zaɓi naka sai ka sa sunan ka a nan da ke banki, sai ka saka account number ka a nan, sai ka saka number wayanka, sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka danna ka ce submit, sai ka saving kenan. So that in ka je cire kuɗin zai wuce kai tsaye. To a nan kuma suka ce a nan ne za ka ga award ɗin da za ka karɓa in ka gayyato mutane. To kamar yadda kuke gani, na farko suka ce in ka gayyato mutum ɗaya za su baka ₦100, nan kuma mutum biyu 220, nan kuma mutum uku zuwa biyar za su baka 600, nan kuma mutum huɗu zuwa 10 za su baka 1,300, nan kuma mutum 20 za su baka 2,800. Haka zalika ga wannan mutum shida zuwa 50 za su baka 7,500 har zuwa 150,000. To a nan kuma ƙasa in ka danna a nan ne za ka ga ƙarin bayani game da su kamar yadda kuke gani gashi nan suka ce kamfani ne na energy. Kuma a nan kana so ka sami email ɗinsu sai ka danna a nan, ga kuma WhatsApp ɗinsu su ma a nan. To kuma muka je ƙarshe a nan ne za ka danna akan logout. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan wannan shine, na komo baya za ku gani ga product ɗina na siya, ga kuma za ku ga mutane ga su nan suna register, ga wani ma ya sa 25,000, ga number wayan shi. Haka zalika ga wani ma 50, ga wani ma haka zalika ga wani, za ku ga duk suna wucewa. To wannan shine takaitaccen bayani game da wannan shafin. Don haka in ka ga za ka cika, za ka iya zuwa ka cika ka depositing kuma ka riƙa cirewa. Kuma ka ga bai ma ba shi ma duk dai yanda za ka yi. To jama'a, kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu nagarta kamar haka. Don haka in ka kasance kana jin daɗin waɗannan wato bidiyoyin mu, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing, sa'annan ka yi ko comment ko godiya ko tambaya. Bayan haka kuma sai ka danna akan ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko.
Jama'a, a nan zan dakata, don haka sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.